Duk sanda Allah ya jarabce ka da wani abu, talauci, rashin biyan kuɗin makaranta, rashin samun admission, gaza biyan haya, ka kasa tafiya aikin hajji ko umara, ka ce Allah ya sa haka ne alheri. Mewa wani abu ne. Wata shekara ce talauci ya bugi mutanen Makka, aka shiga halin kunci. Sai dattijo Abu Talib ya kira Annabi. Annabi yana saurayi. Ya ce mishi, "Muhammad, bana kaga yadda rayuwa ta juya mana, kasuwancin yaƙi, noma yaƙi, raƙuma duk ba lafiya. Wannan mata Khadija ɗin nan, na ji labarin tana da jari, tana ɗiba tana zuba maza su tafi su je siyo mata kasuwancin duk abin da Allah ya nufa su kasuwanci a cikin amana, su zo da riba, sai ta ɗiba sai ta basu nasu rabon. Ba za ka yi mana haka ba?" Sai Annabi ya ce, "Haka ni ba zan je ba." Shi dattijan ya san kan Annabi tun yana ƙarami, don a hannun shi yake, dan wan shi ne. Sannan uban shi Abdulmutallib da zai rasu sai da ya ce mishi, "Ka kula min da wannan dan." Don haka ya yi nazarin Annabi, ya gane halin shi, sai ba shi lokaci. Kwana 2 sai sake kiran shi, "Muhammad, ka ɗan yi wani tunani?" Ya ce, "Game da me?" "Game da halin da muke ciki, ka je wurin matan nan." Ya ce, "A'a." To a na uku shine sai dattijan ya lallashe shi. To sai Annabi sai mai biyayya, sai ya tafi. Da ya tafi ya same ta, sai ta ɗiba, saboda Larabawa a jimillarsu suna da kyakkyawar amana. Ba wata takardar yarjejeniya, ba wata digital photo camera da sai an ɗauke ka, sai an ce dangwala nan, sai an kawo kafil, babu. Kawai namiji zai zo, "Hajiya, eh, zan je in yi miki kasuwanci ne, shine na zo." Sai ta ce, "To nawa kake so a baka? Kai ina ne gidanku?" "A ni gidan Abdulmuttalibi ne." A gidan Abdulmuttalibi, kai dan gidan waye?" "Ai ni ne dan gidan Abdullahi." "Allah sarki, kai ne mahaifinka ya rasu? Eh, to gashi, tafi." Shikenan. Ba za ta faɗa maka abin da zaka je ka siya ba ne, a'a, kai ne zaka ɗibi kuɗin sai ka tafi can ƙasar Sham, inda 'yan kasuwan duniya suke zuwa da kaya, su kuma su siya, ba'ana matattara ce ta duniya. Sai ka shiga kasuwa da jali, sai ka ga wannan tattasai ne, nan take sai ka sai buhu 10, sai ga wani ya zo ya siya, ka samu riba. Sai ka sake juyawa, masara ka gani sai ka siya, sai ka ga haka. In ka je Potiskum haka za ga irin wannan kasuwar wadda suka je suka kona kwanaki aka yi ta yaƙi ɗin nan, aka kashe wajen mutum 300. Haka wannan kasuwar take a Potiskum. Ka je da kaza, ka siyo kaza, a yi haka ake jujjuyawa. Annabi nan da nan ya je sai riba. To a cikin tafiyar sai Annabi ya tafi da wani yaro mai suna Maisaratu, daga cikin yaran Khadija. Shi ya daɗe yana tafiya tare da ita. To tun daga can sai Maisaratu ya fara ganin, kai, wannan mutum yana da kwarjini, da ya je zai siya sai a yi mai ragi, da ya kasa sai a zo a siya, ribar da mutumin nan yake ci sai ta ninka wadda mu za mu samu a tafiya kaza kaza kaza. Me kake tunani da lokacin waya ne? Sai bugu waya, ai ran ke daɗe, mutumin nan yana da farin jini, yana da farin hannu. To amma tun da ba waya, ana isowa sai sheka a guje kafin Annabi ya zo, sai ya ce, "Mutumin nan dan albarka ne, da muka je kowa na son shi, duk abin da ya siya sai a siya, duk yadda ya kasa sai a siye. Wannan mutum ki kara mai jali tafiya ta gaba." To kaga yanzu Annabi ya samu kyakkyawan yabo. Dama sunan kenan Muhammad. Muhammad. Wa shaqqal ila husman nabiyyi wa damma ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudu wa hadha Muhammadu. Kaji mawaƙin manzan Allah abin da ya ce. Wannan dattijo ne wa manzan Allah waƙa, Hassan ibn Thabit, ƙwararre ne, tsohon hannu ne a waƙa. Da ya zo ya musulunta sai ce wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi. Duk duniya sunan Annabi Muhammadu kadai Allah ya ɗauka sai ya haɗa da sunan shi. In kana tantama sai ce idza qala fil khamsil mu'adhdhinu ashhadu. Idan ladan ya zo kiran sallah biyar ɗin nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na biyu shine ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Duk duniya ba wanda ya samu wannan mukamin.
Sai ce to ba nan ba, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Sunan Annabi Muhammadu din ma, root din sunan, tushen sunan daga jikin sunan Allah ne. Kana shakka? Sai ce fadhul arshi Mahmudu. Allah mai al'arshi sunan shi Mahmud, abin yabo. Sai ce wa haza Muhammadu, wannan kuma shayabo. To in ba Annabi ba, duk duniya ba wanda yake da wannan darajar, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a, kun fahimci wannan? Wannan yabon ane wa Annabi ne fa tun kafin ya zama annabi. Wannan mutum ya zo yana cewa, ranke daɗe, mutumin nan ɗan albarka ne, mutumin nan yana da halin mutunci, yana da gaskiya, yana da amana, ba shi da wasa, yana da kwarjini, yana da kaza. Gashi ya ciyo ribar da yake mun shekara da shekaru ba mu ci irin wannan ribar ba. Ranke daɗe, ki ƙara mutumin nan jali. Me kake tunanin Annabi ya zo? Shine sai ga Khadija ta fito tsakar gida, ka dawo, kai, barka da zuwa. Sai ka fara mamaki, a wannan ba ita ce hajiyar bane ne ya? Ashe an gyara maka yanayi. Ka zo ka kawo, to ranke daɗe, ga miliyan 3 nan, sannan ga miliyan 8 riba. Iye, miliyan 8? I to ɗauki kaza. To yanzu abin da za a yi, bari a baka miliyan 30. Haka haka yi Annabi sallallahu alaihi wa saboda amana fiye. Kaga Allah ne ya nufi ita kanta Khadija da rahama fa. To kun ga menene genesis na wannan abun? Me matushe, me mafari? Talauci da yunwa da ta sauka a Maka. Ba don haka ba, ƙarshen ta da bai je wurinta ba. To shine malamai suka ce idan Allah ya nufi wani abu zai faru ko, sai ya shirya wani abu, shi abin sai zama sababin faruwar wancan na gaba. Saboda haka kaga Allah ya shirya wannan yanayi da kasuwanci. Annabi ya je ya sake dawowa da riba mai yawa. Sai Khadija ta kira Maisara ta ce, wannan abokin tafiyan nan taka, me jawabi akan shi ne? Matan shi nawa? Ce ai saurayi ne. Saurayi eh. Sai ta ɗan yi dariya, sai ka ga Maisara shi ma ce, ranke daɗe. To ka gani, shi Maisara su tsofaffin hannu ne, su kanwa ne, za su je can su hada su zo nan su gyara yanayi. Sai to kai Muhammadu, eh, to Hajiya fa ta dan fara murmushi. Ce a kamar yaya? To ni ma dai ban fahimci murmushin nan nata dai. To Allah ya jadda mu alheri.